Wasu mutanen na zargin da cewa akwai ma'aikatan INEC ɗin da aka haɗa kai da su domin a yi maguɗin zaɓe. Na farko, bidiyo suna faman yawo na wani ma'aikacin INEC yana shigar da rubutu, yana shigar da sakamako manually ba tare da ya amfani da abin da BVAS ta kawo masa ba. Wanda tuni mutanen wajen suka ce masa, a kan me zaka na shigarwa da sakamakon da ba haka ba ne ba? Ba za ku ji da kunnen ku.
What he's doing now is not correct. He's entering manual results and it's not what he did at the polling unit.
Abin da yake ba daidai bane. Yana shigar da abin da ba shi muka yi a polling units ɗinmu ba, a mazaɓar mu ba. Na biyu, bidiyo suna ta faman yawo na wani ɗan sanda da yake cakuma ballot papers a inda mutanen wajen suka rawaito da cewa yana ya galgala su ne. Wannan abu ya faru a Lugbe ne. Abin da ban tabbatar ba shi na san dai an yi tashi hankali a Lugbe. Shin yana kwato ballot papers ɗin daga wajen 'yan ta'adda da hukumar shi ke yayyaga su da hannun shi? Wanda su iya tabbatar da wannan abun su ne wanda suke a wajen. Na uku, an gano, ko in ce an hango ballot papers a saman kwanon wani gida a Zuba ne ko a ina ne, bara ku ji da kunnen ku.
See our ballot paper o. Happening life in Zuba. See ballot paper, see am, see am.
A ƙarshe dai hukuma sai da suka kawo sama suka sako da ballot papers ɗin. Na gaba, bidiyo suna ta faman yawo na wasu 'yan bautar ƙasa ma'aikatan INEC suna damba a tsakaninsu akan kuɗi har sai da soji suka fitar da su daga wajen harabar zaɓen. Na gaba, Chidinma presiding officer ce, ita ma ma'aikaciyar zaɓe ce nan, wanda ta fito ta nuna Obi must win, take cewa ta kwana wajen zaɓe, ta faɗa abubuwan da suka faru a inda ya haramta ma'aikacin zaɓe ya ɗauki ɓangare ɗaya. Sannan a garin Kano, 'yan NNPP sun kama SPO na shirin karɓar, ya ma karɓi dala daga hannun ɗan siyasa, kun gani. Daga baya suka ce mai da ita, bara ku ji da kunnen ku.
Ko kuwa an turo ka ne ka zo ka shi kuɗi? Dala dala ce a hannunka, tana cikin bidiyo ɗina. Ka gane ko?
Na gane.
Mai da ita inda ta fito. Tashi ka je ka raba kayan.
Tashi ka je ka raba kayanka. Don haka muna kira ga hukumar INEC, ICPC, EFCC, duka wata hukuma mai faɗa a ji a Najeriya da dan Allah da Annabi a yi mana adalci mu 'yan Najeriya.